نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت.
Mai albarka mai suna Darul Asma'ul Husna Academy, an assasa ta ne 2011, shekara 14 kenan zuwa yanzu.
Na riƙe shi kuma for many years, insha Allahu, kuma an samu achievement sosai. Sannan mukamin da nake ciki.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku abubuwan da wasu jajirtattun al'umma ke yi wa al'ummarsu ta kowace fuska. Sunana Aliyu Saini Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. To, a wannan makon dai mun yada zango ne a makarantar Darul Husna Academy da ke Keke a Millennium City a garin Kaduna. Makaranta ce da ta ɗauki gabarin tallafawa marayu. Ita dai wannan makaranta ta Darul Husna Academy makaranta ce da ta ɗauki gabarin tallafawa marayu da marasa galihu, ta yadda ake gudanar da karatu kyauta ga marayu yayin da ake tallafawa marasa galihu. Wannan makaranta dai ta Darul Husna Academy bata tsaya nan ba, domin kuwa tana koyar da ilimin da ya shafi boko da na addinin Islama, da kuma koyar da su wa'innan ɗalibai sana'o'in hannu domin dogaro da kawunansu. Akan haka ne dai shirin Himma Ba Ta Garago ya ji ta bakin Hajiya Hauwa'u Abubakar Suleiman, wacce ita ce ta kafa wannan makaranta kuma shugaban wannan makaranta. Ta yi mana ƙarin haske kan abin da ya ja hankalinta ta kafa wannan makaranta, da ma tarihin wannan makaranta da ta kwashe tsawon shekara da shekaru tana hidimtawa marayu da marasa galihu da ke jihar Kaduna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Hauwa Abubakar Suleiman. Matsayi kuma ni ce director din wannan makaranta, proprietress kenan ko? Sunan makarantar kuma Darul Asma'ul Husna Academy, wanda take KKA by Danbushe Village, Millennium City, Kaduna. To, alhamdulillah, ita wannan makaranta mai albarka mai suna Darul Asma'ul Husna Academy an assasa ta ne 2011, shekara 14 kenan zuwa yanzu. An buɗe ta domin karantar da marayu da marasa ƙarfi, orphans and less privileges kenan. Kuma alhamdulillah mun buɗe ta da ɗalibai kamar 53 sanda aka buɗe ta. Gaskiya ni tun farko dai da na zo a garin nan, na zo da niyan buɗe gidan gona ne, fara yin kifi da kaji da sauransu. Amma da na zo sai na ji an ce garin nan shekara 30 ba makaranta. Akwai a Ɗan Bushiya, akwai a KKA, a KKB, amma KKA ba ta da makaranta. Na zo ni na yi magana da shi mai garin a lokacin, Gora ake ce masa. Sai nake ce masa, na ga wurin nan gaba ɗaya ba makaranta. Sai ce eh, shekara 30 wurin nan ba makaranta. To gaskiya kusan shi ne ya ja hankali na, saboda akwai population na yara da yawa a garin a lokacin. Mun fara da marayun da less privileges duka, mun yi fara da yara 53 zuwa 54. Ne da ke kasan kowane shekara ake yayewa, amma yanzu haka currently ina ga za mu kai mu 700, haɗi daga malamanmu, ɗalibanmu da sauransu, za a kai mutum 700. Mun fara da nursery. Da muka fara da nursery, hankali hankali muka fara primary, daga nan muka fara JS, yanzu haka muna SS. Muna kuma da center ɗin rubuta JSCE.
Sannan kuma yaranmu mukan fita da su waje su je su zana WAEC. Ga shi nan ma ginin da aka fara, mun fara da zinc classes guda biyu, ajuzuwan kwano guda biyu, ga suna a bayana za ka gansu. So ajuzuwan kwano guda biyu da shi muka fara, a hankali a hankali sannan muka fara gini. Alhamdulillah, wannan tambaya ne mai nauyi wanda zan iya ce maka tun ina iya biyan kuɗin makarantan, tun ina iya biyan salarin malamai, har ya zo population yana ta ƙaruwa, malamai na ƙaruwa, nauyinsu kuma sai fara fin aljihuna. To sai na kan fita in je samu ƙawayena da mutane bayan Allah masu hannu da shuni, sai in ce musu, to gashi ina da makaranta a wuri kaza, in yaran ku suka gama karatu da textbooks ɗinsu, muna so ku bamu shi. In kun bamu, za mu yi amfani da shi as teachers copy. In ko muka kawo books ɗin da ɗan dama, muka selecting ɗinsu, sai mu wawware, sai muna sayar da ma yaran a kuɗi kaɗan, kamar ka ji ₦150, 500, haka za mu iya sayar da ma yaro textbook. To da haka in wa'annan mutane bayan Allah suka ba da abin da za su bayar a kuɗin makarantar yara, mu kuma sai mu ƙara da abin da wasu suka biya, don akwai wanda ai suke iya kawo biyan kuɗin makaranta. In suka biya, mu haɗa da kuɗin da suka kawo, sai mu haɗa mu biya albashi. To da can ai marayun ba sa biya. To da ba sa biya ne sai muka fuskanci cewa ba a musu dressing da ya kamata zo makaranta. In aka yi wani duk wani latti su ne matsalan aka samu su ne. To sai na nemi iyayen marayu su zo, na zauna da su, na ce to bayan Allah, wa'annan yara amana ne Allah subhanahu wataala ya baku. Haka ne? Suka ce eh. Na ce to ni na zo ne za mu duka karantar da su, amma duk wani wanda aka gan shi ba button a rigansa, daga wurin na tambaya wa ne, za a ce maraya ne. So hakan sai ya sa na sa muku, na gayyato ku ku zo, zan sa ma marayu kuɗin makaranta. In makaranta tana biyan, ana lokacin school fees mu 500 ne. To in masu iyaye suka biya 500, ku za ku biya ₦50. School fees a hankali ya zama 2000. Masu iyaye suka biya 2000, za ku biya 500. To yau school fees mu yana 6,000, har ya kai ga in masu iyaye suka biya 6,000, maraya zai biya 300. To marayan da kuma yake da sponsor, an ji an masa wanda zai ɗau nauyinsa, to shi ba zai biya 300 nan ba, amma zai biya kuɗin jarraba ₦1,000.
Human trafficking. Have you ever heard of this word? Human trafficking. Who can tell me what it means? If you know it, just raise up your hand, please. Who can tell me what human trafficking is? You. Stand up, please say it loudly. Stand up. Yes. Very good. Please clap for her.
A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban wannan makaranta, wato Madarasatul Darul Husna Academic da ke Keke a Millennium City a cikin garin Kaduna, Malam Aliyu Umar, ya bayyana mana yadda yake gudanar da ayyukansa a wannan makaranta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aliyu Suleiman Umar, ni ne Assistant Director a wannan makaranta. Eh to, idan na fito gida da safe, ina fitowa a misalin kamar ƙarfe 7 saura, ƙarfe 6:40 da wani abu haka. Zan kamo hanya daga unguwar Rimi na iso nan wurin. To tafiyan da ke yana da ɗan tsayi, ina isowa a misalin ƙarfe 7 da wasu 'yan mintuna hakan nan, ko minti 15, ina iya kai minti 20 zuwa 30 a kan hanya. Aikina da na fi mai da hankali a wannan makarantar, musamman akan idan har director ba ta nan, to ni ne zan na yin duk ayyukan da ya shafi tafiyar da makarantar da abubuwan da ake buƙata. Idan har principal za a zo a same ni akan ayyukan da za a yi, ko kuma ana neman permission akan wani abu, duk ni zan yi insha Allah. Sai kuma ina saka hannu akan tarbiyyar ɗaliban makarantar, har ina shiga ajujuwa da sauransu.
صابر علني يوما لك زائر، يا ترى هل تراني ناذر للكعبة.
Shi ko Malam Umar S. Muhammad shine principal na wannan makaranta, ya zayyana mana irin ayyukan da yake gudanarwa a wannan makaranta, musamman idan ya shigo, da kuma irin rawan da wannan makaranta take takawa a cikin al'ummarta.
Ni ne principal na wannan makaranta, Darul Asma'ul Husna Academy da ke KK Millennium City. Wannan shine kuma matsayina a wannan makaranta, shine principal. To, a taƙaice yadda muke gudanar da aikace-aikace a wannan makaranta shine a kullum muka zo kowane academic session, da farko in muka shigo makaranta, muna zuwa makarantar nan ƙarfe 7, 7:30. Idan muka shigo, za mu tara ɗalibai wanda suka zo makarantar da su assembly. Ana fara assembly ƙarfe 7:30, sai mu fara da karatun Alkur'ani izu 2. In bai kai ba izu 1 da wani abu. Bayan nan sai mu Western national anthem da pledge da kuma sauran bayanai, sai mu shiga aji. Idan muka shiga aji, muna da ɓangare biyu. Akwai malamai na Islamiyya, za su shigo su fara karantar da yara Ƙur'ani da karatun sauran littattafai na awa 1 da minti 20. Idan suka gama suka tafi, sannan sai malaman boko su shigo. To, a gaskiya ina jin daɗin gudanar da wannan aiki saboda yadda shugaban makarantar ta miƙa ragaman makarantar nan a hannuna, kuma malamai suke ƙarƙashina, kuma suke bin umarnin abin da na ce musu su yi. Saboda haka nan ina jin daɗin wannan. Sannan kuma darussan da ake yi, abin da yake ƙara min jin daɗin wannan, karatu ne wanda ake na boko, amma kuma an haɗa shi da kaman addini, tarbiyyar yara. Duk abin da aka yi aka karanta na boko, science subjects ɗin nan, physics, chemistry, biology da me, duk idan aka yi shi wannan darussan, to muna ƙoƙari mu ga cewa mun danganta shi, mun haɗa shi da addini. Kamar yaya? Za mu duba Ƙur'ani da hadisai, akwai ayoyi da suke magana akan wannan, sai ga an gabatar da shi, an karantar da ɗalibai. To, ina jin daɗi irin wannan. Misali yanzu kamar a ce a solar system, cikin science ana magana akan solar system, abin da ya cancanci sararin samaniya, wata da taurari da rana da duniyar namu guda tara nan. Sai ga cewa to masu zuwa saman nan, space kamar da ake faɗi, akwai shi a cikin Ƙur'ani tun kafin su fara zuwa. To, Allah ya magana akan wannan. Misali kamar a cikin akwai ayat da take bismillahir rahmanir rahim, wa shamsu wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha. To, duka kaga wannan abu ne wanda ya kunci boko, wanda ba sani ba su ce, a to ya za a ce akwai wannan a cikin Qur'ani? Da muka fara karantar da wayannan yaran ma suna ba da, a malam, ya aka yi an rubuta musu? Suka ce ai ba Qur'ani ake, ai aya ne da ke karantar da ku abin da kuka karanta na boko. Allah ya saukar da shi tun shekara 1400 da wani abu da suka wuce.
Human trafficking is the recruiting, transporting, receiving, and harboring of people in exchange for money. Did you hear that? Yes. Human trafficking is harboring, that is, ana amfani da yara da mata in exchange for money.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Shin ko me wasu malamai za su ce dangane da aikace-aikacensu a wannan makaranta?
Sunana Malam Abdullahi Aliyu Usman, wanda ke wannan makaranta. Ni ne za a ce former discipline master na wannan makarantar. Na rike shi kuma for many years, insha Allah, kuma an samu achievement sosai. Sannan mukamin da nake ciki yanzu, ni ne kamar HOD na fannin Islamic Studies, kuma ina karantar da Islamic Studies daga SS1 to 3. Yanzu at least kusan na kai shekara 8 kenan ina wannan makarantar. Muna ɗan taimakawa duka da sauran malamai na, muna aiki. Kuma gaskiya alhamdulillahi, mai makaranta tana ba da haɗin kai, makaranta muna samun haɗin kai da kuma gurin yara da ikon Allah. Eh, gaskiya ina so in ba ma shawara iyayen yara, domin game da wani lokaci akwai ɗan ƙorafe da muke samu daga gurin iyayen yara. Ya kamata iyayen yara idan sun ji ƙorafi daga gurin yaro su shigo makaranta direct su bayyana wa mutane, ba a su tsaya a gefe su ɗau maganan yaran su ba, domin ba a ɗaukan maganan yara. Idan ka ji wani magana ya fito daga baki, a malam wane yayi kaza ko wane yayi kaza, so su shigo su bayyana mana cewa ga abin da ke faruwa, haka ne ko ba haka bane. In haka ne, kuskuren mu ne, mu ba su hakuri. In kuma yaro ne ƙarya, mu ladabtar da shi, mu masa abin da ya kamata. Wannan shine at least shawarar da zan iya ba ma yaran yara. Sannan ko sai maganar school fees, su dan yi kokari su ƙara motsawa.
Sunana Malam Aliyu Isa Maimako, a makarantar Darul Asma'ul Husna Academy, KKA by Dan Musa Elementary. Ne abubuwa da nake ina koyar da subject, da farko na yi teacher per class. Lokacin da na zo wannan makarantar a 2016, na fara koyarwa ne a matsayina na teacher per class, ma'ana malamin primary 6. So daga nan aka bani discipline master under primary section and secondary section. Bayan nan kuma aka sake bani assistant headmaster. Daga nan har zuwa lokacin da na zo na rike mukamin school administrator. A yanzu ina koyar da government SS1 2 3, da kuma ina koyar da English studies JS 1 2 3. Ito gaskiya shi wannan makarantar ta samo asali, gaskiya yadda nake jin daɗin aiki, saboda a rayuwa na kusan all my teaching line ina ji a ƙarƙashin ita school proprietress na yi. Ta koya min aiki matukan gaske, tun daga classroom har zuwa administrative work, alhamdulillah. A wato ita tun asali wannan makarantar na al'umma ne, saboda makarantar nan is for the less privileged and the orphans. Dalilin da yasa ma kenan aka buɗe wannan makarantar. So halin rayuwa, a lokacin da muka fara muna da sponsors, to amma ka san shi yau da gobe ta wuce wasa. So to an extent that more population are here, kuma muna buƙatar malamai. So daga nan aka deciding cewa to in dai lallai ana son a maintaining makarantar nan, dole sai iyaye sun shigo cikin yadda za a yi a tallafa wa malaman nan da makaranta da iyaye. So kiran da nake ma al'umma, tun da dai an san cewa wannan makarantar na da sauƙi, a sauƙin da suka samu su yi ƙoƙari a wata na farko zuwa wata ɗaya da sati 2 a ce kowane yaro ya gama biyan abu da ake bukata a gurinsa. In aka samu hakan, in Allah da za mu dinga retaining da kuma promoting malamanmu, insha Allah.
A tsawon lokacin da aka kwashe ana gudanar da harkokin wannan makaranta ta Darul Husna Academy, Hajiya Hauwa'u Abubakar Suleiman, shugaban wannan makaranta da kuma ita ce ta kafa ta, ta bayyana mana irin nasarorin da aka samu a tsawon lokacin da suka fara gudanar da wannan aiki na Ubangiji.
Ɓangaren nursery akwai section ɗinsu, akwai shugabansu na nursery. Muna da nursery 1 and nursery 2. To ɓangaren su muna da malamai guda hudu, don kowane malami na nursery yana da wanda za ta yi assistant ɗinta. Ga kinan a aji kina zaune, wanda kuma tana assistant ɗinki ɓangaren Rubuta homework na yara, a controlling ɗinsu da sauransu. Sannan ɓangaren primary section, shi ma daga primary ɗin ƙasa, tunda primary ya kasu kashi biyu, akwai sama da ƙasa. Upper ɗin daga primary 3 zuwa primary 6, ƙasa kuma daga primary 1 to primary 3. To wa'annan su ma ajuzuwan duk ana attaching musu, ga malamar aji ga kuma assistant. So duka ana da assistant duka ajuzuwa. So sama ɗin ne ba su da assistant, malami ɗaɗɗaya ne. To su ma suna da sectional heads dukansu, kuma shi dukansu suna ƙarƙashin jagorancin headmaster ne. Sai kuma ɓangaren secondary, shi kuma akwai junior, akwai senior. To su kuma suna ƙarƙashin jagorancin principal.
Malam Aliyu Umar, mataimakin shugaban wannan makaranta, ya bayyana mana irin farin cikin da yake ji a daidai lokacin da yake gudanar da wannan aiki a wannan makaranta.
Gaskiya idan har ina yin aiki a makarantar nan, musamman ɓangaren ɗaliban, ina jin kishi sosai na ina so na ga sun zama mutane. To ina yin iya ƙoƙari na ne na gani akan na ɗora su akan hanya, saboda da yawa a cikin ɗaliban nan akwai abubuwa da ba sa fahimta. Wasu a cikinsu sun taso a daga background sai a hankali, wasu sun je sun haɗu da abokanai sai a hankali, suna yin abubuwa da su kansu ba su san me yasa suke yi ba. To so da yawa ina bin yadda nake ganin mahaifiyata tana yi, wato director wannan makarantar, ina zaunar da su, ina musu nasiha, ina musu bayani akan rayuwansu da yanayin yadda suna kallon abubuwa da sauransu. So abin yana yi min farin ciki na gani cewa waɗanda suka gama wannan makarantar suna zama wani abu, kuma ina jin daɗin na gani akan duk abin da muke koyarwa yana amfanan su. So yana min zafin kuma na gani cewa akwai mutanen da ba sa samun daman su zo su samu irin wa'innan opportunities ɗin.
Malama Zuwairiya Abdullahi ta bayyana irin taimakon da wannan makaranta take badawa ta fuskoki daban-daban, da ma ta fuska addinin Islama, wajen da ake koyar da karatun Alkur'ani a kullum rana.
To, assalamu alaikum, sunana Zuwairiya Abdullahi. Kuma alaƙar mu da Hajiya 'yar uwa ce. 'Yar uwa ce, ba ta fi ƙarfin abokiyar arziki, ta fi ƙarfin komai, 'yar uwa ce a gare ni. Ba mu ɓoye wa junanmu komai. Kuma magana ta Husna, ran da za a buɗe Husna, ta zo da daddare ta ce, "Mama Adamu, na samu wani wuri a wani ƙauye, za ni buɗe makaranta gobe. Zan zo in ɗauke ki mu tafi tare, aikin Allah za mu." Sai na ce, "Hajiya, insha Allah, tunda aikin Allah ne zan fara shi har iya rayuwana." Muka kama hanya muka je, muna zuwa an yi cirbe ɗakin kwano guda biyu a Husna. Ran da muka fara taka wurin, kasan ina da hanzari, ina taka kafa na ta kurme. Tunda ta kalla jinin nan ta ce, "Mama Adamu, kasuwa za mu." Muka je gari kasuwa muka sai irin takalmin nan na shiga ruwa, rambul ake ce mai, to da shi muke zuwa Husna Academy. In mun dawo aiki sai mu cire mu sa namu na gida. Muna nan, muna nan, muna nan, muna wannan aiki, gurin ma da za mu zaga kwano aka buga. Fulanin makaranta babu katanga. Fulani ba su san su ga komai na mutum su kau da idonsu ba. In muka tashi za mu zaga, hijabi muke rufa ma junanmu, mu yi abin da za mu yi sannan mu rufe. Suna tsaye suna kallon mu, kowace ta ɓullo karin ƙirji jikinta, babu hijabi, babu gyale. Muka fara wannan, Hajiya ta shiga aji, ni in shiga aji. Muka samu wani yaro Malam Adamu, ya zama mu uku cikinmu. Aka ce to ya kamata a ƙara da na Islamiyya. Sai ya ce akwai baban shi wanda ya karatu a hannun shi, zai ƙara mana da shi. Aka kawo mana Malam Baba, muka zama mu huɗu. Hajiya ta ce, "Na kawo muku aikin Allah ne wannan a wurinku. Idan in kuka riƙe kuka taya ni tafiyan nan, wannan aiki naku ne." Ta ce makaranta kuma waƙafi na kawo muku, ko da na rasu ba ta a gado a 'ya'yana, Husna waƙafi ce, to ku taya ni mu tafi da ita. Aka zo aka fara, ana yi, ana yi, yara kawo su ake. A makarantar Husna registration littafi uku ne. Na ɗaya masu kuɗi complete, na biyu marasa ƙarfi. Makaranta 2,000 a term. Wani zai kawo yara uku, yara huɗu, yara biyar, ya ce, "Hajiya, ba zan iya biya ba." Sai ta ce, "Nawa za ka iya?" In ya ce zan ba da biyu, Ta ce sauran ma kawo su. Littafi na uku shine maraya wanda ba shi da baba. Wannan mara baba complete ne, har uniform, har jakan makaranta, littafi, komai Hajiya ta buga ta kai makaranta. Sai ta ce, "Mama Adamu, kira min matan." Sai a zo a cire kayan da suka zo da su, a sa musu uniform, a ba su jaka. "Kira min mazan." Har muka gama makaranta da komai, mutanen nan ba su zo sun bibiyan wannan abu ba. Sai Hajiya ta kira mutum ta ce, "Bayan Allah, kun ga yaranku da kaya, ba ku biyo ni kun ce me dalilin ba da kaya ba." Sai suka ce, "Hajiya, ai tunda muka ga wannan kayan mun san ba su kikai, shi ne ba mu biyo ba." Sai muka kalli juna da ita muka yi dariya. Shikenan muka ci gaba da wannan, yara turo mana ake. Rannan sai Hajiya ta ce, "Mama Adamu, ya kamata mu ƙara malami, wa za a samu?" Shikenan sai aka ce akwai wata malama Aisha, tana da izu 40 na Kur'ani, a nemo ta. Sai aka nemo Malama Aisha. Malama Aisha ta shiga cikin mu, ta yi boko, ta riƙe mana layi da safe, kuma ta riƙe aji shida, sannan kuma ta yi Kur'ani duka ita kaɗai. Muna nan, muna nan, muna nan dai, abu dai ƙara albarka yake. Sai kuma aka kuma tunanin wa za a nemo, sai aka nemo Malama Hauwa. So da aka nemo Malama Hauwa, so ni kuma ina nan dai, in malamai sun yi abu ba daidai ba ni ne, in yara ba su yi ba ni ne. So daga nan Hajiya ta ce, "To wuri fa ya kamata a nemi tsafta, Mama Adamu, kin ba za ki iya ba, bari a nemo masu shara." So da aka tashi sai ita Malama Aisha ita ce akwai matan yayan mijinta, Maman Tima, sunanta Aisha amma ana kiranta Maman Tima. Aka nemo Maman Tima. Maman Tima na nan, aka nemo Hadiza, ta zo biyan kuɗin makarantar yaranta. Sai aka ce mata, "Aikin nan kuwa Hajiya ina sha'awan shi." Sai Hajiyan ta ce, "Kina sha'awan aikin shara, ga ki kina biyan kuɗin makarantar yaranki komai da komai, me ya damuwanki?" Sai ta ce, "Ni dai ina so Hajiya, Allah da gaske nake, ki ɗauke ni." Sai Hadiza ta shigo. Muna nan mu uku muna tafiya. Sai aka kuma aka ce ai wata ma akwai wata ma tana nan, wata mai kawo abu tana siyarwa a makaranta. Sai akwai wata a ɗan bushiya, yan uwanta ne masu hali amma ita ba ta da shi. Hajiya, zan kawo miki ita ki ɗauke ta. Sai aka kawo mana Maman Zainab. Ana zuwa da Maman Zainab sai aka ce to in ta yi karatu ta kawo takarda a bata aji. So Maman Zainab ita kuma irin wanda ya yi karatun nan ne bai tsaya ya karɓi result ba. Ta zo ba result sai ID card na makaranta. Sai Hajiya ta ce to ki ci gaba da shiga cikin 'yan shara, za a yi muku albashi mai kyau. Wata na farko na karewa sai Hajiya tana biyan albashi. Ana biya 5,000 biyar biyar biyar. Sai ta kira ni, "Mama Adamu, ga albashin ki." Nace, "Hajiya, kin ce fa aikin Allah." Nace, "Ai ni aikin Allah zan yi, aikin Allah kuma ai Allah ne zai biya, ba a biya." Sai ta ce, "A'a, ba haka za a yi ba, ai ko kayan da kike sa kina zuwa ya kamata wannan kuɗin omo na baki, ba albashin ki ba ne." Kullum mu tafi mu je mu dawo, kullum mu tafi mu je mu dawo. An rasa ya muke da Hajiya. In ta tara na in tara na, in ta tara na in tara na, abu na nan na girma. To a haka a haka dai muka yi ta tafiya a Husna har Allah ya kawo wannan lokaci da komi ya daidai a Husna.
محمد نبينا بنوره.
To yanzu bari mu ji ga wasu ɗalibai da suke karatu a wannan makaranta ko kuma ya tasirin wannan makaranta take a cikin rayuwarsu, ga abin da suke cewa.
Sunana Khadija Bilyaminu. Ina karatu ne a makarantar Darul Asma'ul Husna Academy a garin KKA Kaduna. Gaskiya ina jin daɗi sosai saboda malamanmu suna koyar da mu yadda ya kamata. Kuma ma muna fahimta, suna koyar da mu abin da ya kamata su koyar da mu, abubuwan da ya kamata mu yi suna gaya mana, kuma sannan suna ƙara mana wani experience akan wasu abubuwan da muke da shi.
Kuma suna ba mu tarbiyya yadda ya kamata, kamar yadda iyayenmu suke ba mu.
To, wani fata kuke wa malaman?
Muna fatan Allah ya musu albarka, Allah ya sa su a gidan aljanna, kuma sannan ya ƙara ɗaukaka su duniya da lahira.
Sunana Surakatu Nura, a makarantar Husna Academy ina JS2. Saboda malaman suna ba mu goyon baya akan karatunmu, kuma suna jajircewa su ga ko me suke kai, ko me su koya mana, suna so su ga mun fahimta sosai. Ina musu godiya akan Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara kai su zuwa gaba.
Suna na Rukayya Yusuf daga Darul Asma'ul Husna Academy. SS3. Gaskiya ina jin daɗi sosai a tun bale ɓangaren malaman, daga ɓangaren malaman ana samun karatu sosai, babu laifi. Sa'annan kuma muna samun wadata ga malamai, mun samu ba laifi gaskiya, muna samun karatu. Sa'annan kuma ina alfahari da makaranta na, duk inda zan je zan yi alfahari da makaranta na da yake cikin shi, domin ko daga yanayin ɗaliban da malaman da yanayin ma yadda malaman suke yi koyar da ɗaliban duka, gaskiya mun gode ma Allah, alhamdulillah. Gaskiya babu abin da za mu ce mu sai dai mu masu fatan alkhairi.
Da yake Hausawa kan ce babu wata nasara da ake samu a rayuwa ba tare da tilin ƙalubale ba. Shugaban wannan makaranta, Hajiya Hauwa'u Abubakar, ta bayyana mana irin ƙalubalen da suke fuskanta a wannan makaranta.
Alhamdulillah, akwai nasarori da aka samu, tunda alhamdulillah yaranmu suna samun abin da ake nema. Menene ake nema? Karatu ne da rubutu da kuma fahimtar addini. To, wannan makaranta tun da aka buɗe ta 2011 har yau, kullum in aka zo assembly sai an karanta izu ɗaya na Alkur'ani. Wannan kullum ne har yau ɗin nan, da ka zo da sassafe ma za ka tara an yi. Sai an sauke izu ɗaya na Alkur'ani sannan a shiga aji, sai Falaki, sai Nasi, sai Ayatul Kursi, sannan a fara buɗe sabon karatu. Daga izu 60 ne ake kasa shi zuwa ƙasa. Akwai 'yan sama da suke izu kamar daga 40 da wani abu, akwai 'yan 30, akwai 20, akwai 10, haka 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 har zuwa nursery. To, kafin dai yaro dai ya gama, insha Allah zai haɗa izu 60 ɗin shi. Sannan kuma akwai ɓangaren su hadisai, fiqh, tauhid, kullum sai an shigar musu da shi. To, kaga nasara ne a ce yaro a bai san komai ba. Ina tuna sanda muka buɗe, muna a lokacin da aka buɗe, duka area nan bukka ne, ba ginin block, sai gida guda ɗaya nan, gidan biredin nan. So zaka ga yaro yana yawo da sandan shi na kiwo yana karatun amma. Ba a je ko ina ba yara sun haddace amma. To, kusan karatunsu duka yaran nan yana tafiya da hadda ne, tunda materials ɗin ba kowane parents ba ne suka iya providing. Wani daga iya materials da muka ba su a makaranta iyakanta. Kuma alhamdulillah an samu nasara a ɓangaren ilimi kam, alhamdulillah, tunda a yaranmu akwai wanda Turkish suka ɗauki nauyinsu, suka bani slot suka ɗauki nauyinsu. Akwai wanda ma da aka je ya gama JS ta ɗauki nauyinsu, shine a JAMB ɗinsu ya score musu 300. Kuma alhamdulillah in muka je gasa na Alkur'ani za ga za mu zo na uku. Idan kuma abu ya faru, kamar yanzu yaran mu ɗin nan akwai masu distinction, akwai duka da aka yi WAEC. Eh, in suka fito mukan bi su, ai muna bin yaran mu duka tun daga primary, muna tare da su. So har in suka zana WAEC zan ce ku kawo mu gani. Akwai masu iya guda uku, akwai masu duka dai abin da ake nema, alhamdulillah haka yake. Kuma alhamdulillah in dai karatun da muke nema ne yara su koya, suna samu. To, alhamdulillah, shi daman al'amarin musulmi a koda yaushe ya zo cewa ke alhamdulillah. In ma me ya faru ma dai shi gode wa Allah yake yi da ya samu kansa haka din. Kasancewa wasu ne ba su yi ba, Allah ya kawo shi, shi ma ya zo yake yi. Kuma shi ma bai yi ba, Allah zai maye shi da wani, tunda shi Allah yana ɗaukaka addininsa ga ma mutumin da ba musulmi ba. Challenges da muka riƙa facing a wannan wurin shine rashin taimako. Alhamdulillah muna son neman taimakon Allah, ba na so ne magana da kada zo yi wa Allah butulci ne, tunda ai Allah yana ji na duk abin da nake faɗa. Amma kasancewan Abu ne wanda kullum kana yi, kana yi, kana yi, kana yi. In ba taimako, ba motivation, ba dan push up haka, wani lokaci sai mutum ya ji kaman ya isa. Zaka ga zaka zo kai finishing class, ka sha wahala, ana hutu, ka je ka nemo kuɗi, an zo an yi kujeru. Kafin a ce term ya ƙare, ana maintenance, ana komai, zaka waye gari kujeru ma ba za ka gansu ba. Ka rasa taunan icen ake a cinye shi ne, a'a, hura wuta ake da shi ne. Wallahi sai ka gani gaba ɗaya. Yanzu 2 years back, gaba ɗaya classes nan ka shiga da kujeru. To yau in na zagaya da kai, za ga yara ƙasa suke zama. To kuma ga yanayin, alhamdulillah, da muka samu kanmu a ciki, sai ka gani ba za ka iya tsananta ba, za ka iya tsawatawa ba. Saboda me ne? Bahaushe ya ce in ka ce na ƙeya na da nama, ka shafa naka. Irin situation da kai ma kake baro gida ba breakfast, ba wani abu, shi ma wancan parents din ma shi ma haka yake fama da shi. So ka ce barka tilasta ka kori yaro gida, sai yaron ya zauna, saboda ko ka kori shi gida, dawowa zai yi. Akwai wani mutum da na taba daukan yaran shi shida ko biyar ne suna karatu. In a kori yaran a dawo, ya zo ya ce, "Hajiya." Na ce, "Ni ne baban wane da wane da wane da wane. Ko so 10 kika kori yaran nan, zan dawo da su. Situation ne ya sa ni ake koran min yara." Ya sa hannun shi aljihu san ce, "Kin ga credentials ɗina? Na yi karatu na a Kaduna Poly, na yi aiki na, na yi komai, na ma fita ba pension a inda na yi aiki." Ya ce, "To kuma yaran nan dole su karatu, tun da na san daɗin sa." Na ce, "To zan ɗauke ka karantarwa, za ka iya?" Ce, "Zan iya." Ina ga sai da muka shekara 6 da mutumin nan yana karantarwa, ana cire kuɗi ana biyan makarantar 'ya'yansa. Kaga irin challenges ɗin yana da dama, ɓangaren mu da ɓangaren iyayen yara duk akwai challenges.
Yanzu kuma za mu je ga ma'aikata, sun bayyana mana irin aikace-aikacensu ne a wannan makaranta, da yawan addu'o'in Allah Maɗaukakin Sarki da ya dafa musu.
Sunana Amina Umar. Ni ina koyar da Kur'ani da safe, sannan kuma ina koyar da su Islamic studies. Gaskiya ina jin daɗin koyar da su because yaran suna bani haɗin kai sosai da sosai. Sannan suna da natsuwa, yara ne masu natsuwa da ladabi da biyayya. So kuma duk yaron da yake son Alƙur'ani mai girma, to zaka same shi yana da natsuwa da komai da komai da kake bukata a wajen shi. So gaskiya ina samun wannan a wajen yaran, shi yasa ina jin daɗin koyar da su. So ina ba wa iyaye shawara akan su ƙara jajircewa a wajen ilimin yaransu, su ba su goyon baya da ya dace 100%. In yaro ya zo ya ce maka makaranta kaza ana buƙatan kaza, ka siya mishi wannan. Ko baka da shi, ka ba shi haƙuri zuwa lokaci kaza ka siya mishi. Sannan kullum ka dinga ba shi shawara akan mahimmancin ilimin nan da komi da komi, ba wai kawai a duniya ba, a'a, har lahira.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Haruna daga Husna Academic School, kuma ni ne teacher na chemistry. Alhamdulillah, ina jin daɗi yadda nake gudanar da aikina a wannan makaranta, sakamakon muna jin daɗin haka.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Sale, ko kuma an fi kira na Baba Agric. Ina karanta da darasin noma, duk abin da ya shafi noma ni nake ɗauka daga SS1 zuwa SS3.
Sunana Fatima Ahmad, ni malama ce da nake koyar da biology a Husna Academy.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aisha Aminu daga makarantar Darul Asma'ul Husna. Ina karantar da subject ɗin English, Maths, Social Habits and Health Habits.
Sunana Fatima Umar, ni assistant accountant ce. Assistant accountant, na ansan school fees, duk wani fees da zai shigo.
Sunana Husaina Aminu Joga. Ni ne cashier a makaranta. Ni ke ansan kuɗin makaranta kuma na yi koyo a makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassana Aminu Joga. Ni assistant accountant ne na school. Mai karɓar school fees.
Sunana Malama Habiba. Ina koyar da aji ɗaya. Sannan ina koyar da subject, ina mathematics, English, verbal, social studies and quantitative.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Muhammad Adamu. Ina koyar da primary 4. Ina koyar da maths, English, phonics, social study da kuma basic science, computer, verbal and quantitative.
Alaikum, sunana Hadiza Ibrahim.
Ni ne shugaban nanny na makarantar Husna Academy.
Ni ce sabuwar zuwa na makarantar nan na nanny. Sabuwar zuwa ne.
Sunana Fatima Aliyu Sani daga Darul Asma'ul Husna Academy. Ina koyarwa a Nursery 2. Ina koyar da all subject. Assalamu alaikum. Sunana Hafsa Abubakar daga Darul Isna. Asma'ul Husna Abubakar. Hafsa Abubakar, ina aikin nanny.
Hajiya Hauwa ta ce akwai abubuwan alkhairi wanda idan ta tuna su yana matuƙan faranta musu rai, ganin cewa yadda suka tsayu kai da fata wajen hidimtawa al'umma marasa ƙarfi.
Abubuwa da yawa, alhamdulillah. Abubuwa da yawa, alhamdulillah. Mun kai stage ɗin da muna dafa shinkafa buhu 60 a wata. Muna dafa shinkafa buhu 60 a wata in Ramadan ya fara. Akwai lokacin da muka kai Ramadan na tsayawa, daga yau Ramadan ya tsaya, zan kira malamai na ɓangaren Islamic mu zauna da su. Muna zama da su, to me za mu yi programs ɗinmu, wani malamai za mu gayyato, me za mu yi, za mu fara. Muka tsara wannan programs ɗin. Day one za mu gayyato iyayen yara da safe da su, mu zo mu zauna da su mu karatun Alkur'ani. Muka gama karatun Alkur'ani, za a zo a hura wuta, za a dama kunu kwano 20 ko kwano 10, za a ɗora shinkafa buhu 2. Kafin ka ce an kai ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, an gama girkin nan, an gama wa'azi. In mun gayyato wanne da gari ya gama wa'azi, parents da suka je zuwa sun ta taho da kulansu, baƙi na waje sun zo da kwanukansu, sai ka gani shinkafa buhu 2n nan mun gama shi. Haka za mu yi ta yi, haka za mu yi ta har zuwa ranar sallah. Ranar sallah kuma mu haɗo da su kaji, don wani wata rana zaka ga za mu yi da nama, wata rana da kifi. Haka shi ma duka donors ɗin nan dai, mutanen na wannan dai da ke ga haka, bayan Allah da muke neman taimako daga wurinsu. To sai kaga cikin ikon Allah ranar sallah ma mun yi abincinmu da kaji da komai. Wani lokaci ma a nan filin ake idi, idin sallah ko na idi babba ko ƙarami, duka a nan wannan premises ɗin, saboda shi wannan makaranta ya zama kamar community ne, kamar makarantar community ne. Mun san da muka buɗe ta 2011 ɗin nan, in muka yi wani sammakon ma za mu tarar ban ɗakin makarantar a nan ne yan garin suke wanka. In muka iso da wuri wani sammako sammako ba za mu tarar da wanke-wanke a gaban borehole ɗinmu, sun yi wanke-wanke, a nan ake wanki, a nan ake komai, shine da kawai center. So gaskiya in na tuna wannan, alhamdulillah, ina jin daɗi. Kuma borehole ɗinmu 24/7 yana da ruwa. Kaga ruwan nan ma da za a zo a sha amfani da shi ɗin nan, gaskiya ina jin daɗi. Kowace na tuna wannan sai ta gode wa Allah. Kaga ko da wani abu mutum bai samu yadda yake so ba, amma akwai wani abu da kuma da ya samu wanda yake so, alhamdulillah.
Shin ko a ƙarshe mataimakin wannan makaranta Malam Aliyu Umar ya yi kira ga iyaye da su ci gaba da kula da tarbiyyar 'ya'yansu a ko da yaushe, ganin cewa wannan tarbiyya Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ɗaura musu a wuyansu.
Shawaran da zan ba wa iyaye dai akan kula da tarbiyyar 'ya'yansu shine, yadda dai dukanmu muka sani, 'ya'yan nan amana ne akan mu dukanmu. Kuma shi ka tsawata wa yaronka ba shi ne yake nufin akan baka son shi ba. Ka nuna mishi hanya ba shi ne yake nufin akan baka son shi ba. Soyayya da gata ba shi ba ne ka ƙyale shi yayi duk abin da yake so. So akan kula da tarbiyya, iyaye su dage kuma su ba wa malamai goyon baya, saboda ana samun matsala a lokutan da za a zo ana ƙoƙarin ba wa yaro tarbiyya, amma iyayensu za su zo su makaranta suna complain. To shine shawarar da nake so na bayar, a bawa makaranta iya goyon bayan da za a iya a bayar, sai kuma su ma kansu su tsaya akan yaran nan.
Shi ma dai Malam Umar Eris Muhammad, principal na Darul Husna Academy, ya yi kira ne ga masu hannu da shuni da ma gwamnati da ƙungiyoyi da su zo su tallafa wa wannan makaranta da irin abubuwan da take da buƙata, la'akari da cewa wannan makaranta na da tarin mahimmanci ga rayuwar al'umma daban-daban a jihar Kaduna, kuma makaranta a yanzu ba ta samun wani tallafi da ya dace.
Marayu, ɗalibai da ba su da iyaye da kuma gajiyayyu wanda suke suna da rauni ba za su iya ɗaukar nauyin ɗalibai 'ya'yansu karatu ba. To wannan makaranta dalilin gina ta kenan, kuma ina jin daɗin Da nake ba da nawa gudunmawa a wannan makaranta bisa ga waɗannan dalilai. So akwai matsaloli da makarantar take fuskanta. Ga makaranta je ginanna, ga ajujuwa wadatattu, to amma muna fama da rashin kayan aiki. Misali, akwai rashin kujeru na ɗaliban da za su zauna a kai su yi karatu. Yawancin ɗaliban na a ƙasa suke zama. To abin damuwan shine ɗalibai manya wanda suke ɓangaren secondary, kaga sun girma, sun mallaki hankalinsu, to amma kuma zaman ne da suke a ƙasa ba su jin daɗi. Sai ga sun da sai an fito da tsafta da komai, amma kuma sai a cewa a ƙasa za su zauna. To ba daɗi. Waɗansu za ga sun zauna, wasu kuma za ga su kenan sun tafi kenan. To ba ma jin daɗi. Muna da wannan matsala na wurin zama. Sannan kuma ba mu da, kaga muna da secondary school JS1 har zuwa SS3, ba mu da laboratory wanda yara za su shiga su riƙa yin practical a cikin shi. Ba mu da wannan. So muna buƙatar a ce muna da science laboratory, physics, chemistry, biology. Ba mu da laboratory wanda za su riƙa yin practical a ciki, sai dai mu fita mu tafi wata makaranta. To wannan yana cikin matsalolin da muke fuskanta a wannan makaranta. Sannan kuma yaranmu idan suka kai lokacin fita SS3, za su wuta WAEC ko NECO, ba mu da center a nan, ba mu da kuɗin da za mu iya zuwa mu je mu yi rajista yaran mu su riƙa rubuta jarabawansu a nan makaranta. Sai dai mu fita mu ɗebi ɗaliban mu kai su wata makaranta, mu je mu haɗa tare da su da wasu makarantun su rubuta jarabawansu na WAEC ko NECO. To wannan matsalolin yana damun mu, yana damun iyayen yara. To muna buƙata in akwai masu hali da za su zo su taimaka mana da kujeru da kayan aiki da littattafai wanda za mu raba ma ɗalibanmu marayu domin su samu su yi karatu. Waɗansu su ma ba su da uniform, haka ne suke karatu. To akwai waɗansu bayan Allah ɗaiɗaiku haka suna zuwa suna ɗaukar nauyinsu, to amma a yanzu sun dakata, babu sponsors, babu masu ɗaukar ɗawainiyar wayannan ɗaliban. Gudunmawar da muke samu a da yanzu babu. Da makarantar na ajujuwan nan cike cike da kujeru, amma yanzu duk sun kakkarye, babu su. Da muna da kujeru wanda yake da ƙarfe da katako. To saboda rashin makaranta abin nan da bamu da gate da kuma mai gadi, sai duk kaga mutanen yaran unguwa sun shigo sun kakkarye wannan karafa sun fita da su. To wannan duk muna fuskantar irin wannan ƙalubale.
Na ce mata, na ce, "Hajiya, wannan wurin namiji ya kamata ya riƙe, amma tun da kin san abin da kike, na gode wa Allah." Na ce, "Amma wasiya na biyu da zan ban miki ita ce ki saka 'ya'yanki, ki saka 'ya'yanki, saboda zuwa gaba akwai girma, akwai gajiya." Na ce, "Saboda haka ki ɗora 'ya'yanki akan wannan abu. Kin ga ana ganin idon 'ya'yanki, abubuwa da yawa ba za a yi su ba." Na ce, "Saboda haka kin ga yau da gobe sai Allah. Kin ga dai yanda nake a wurin Husnan nan, duk wanda in yau aka ɗau malami sai a ce the second Hajiya. In yau aka ɗau malami a makaranta sai an nuno ni a ce to ni ne na biyun Hajiya fa, ya hankali." A ƙarshe abin da zan ba da saƙo shine, ko da kuka ziyarce ni, Hajiya ta kawo ku gidana, kuka girmama ni, kuka yi fira da ni, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka, Ubangiji ya sa ku gama lafiya. Wannan aiki da kuke, yanda kuka shiga lafiya, Allah ya sa ku gama shi lafiya. Ubangiji ya kare ku daga sharrin masharanta, ya kare ku daga sharrin makiya. Hajiya, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ma zuri'arki albarka da baki manta da ni ba, kika biyo ni kika girmama ni, domin wannan girmamawa ce. Allah ya biya ki, Allah kuma ya ƙara mana ƙauna a tsakaninmu.
Shin kowane irin kira shugaban wannan makaranta za ta yi ga al'umma, ga waɗanda za su shigo su ba da tallafinsu domin yin haɗaka wurin samun lada a gurin Ubangiji? Ta bayyana hanyoyin da za a bi domin taimakawa wannan makaranta daga ko'ina mutum yake a faɗin duniya. Inda ta ce a daidai wannan sadara makarantar na buƙatar tallafi domin ci gaba da gudanar da ita yadda ya dace.
Alhamdulillah, yanzu zamani ya zama, Allah ya kawo sauƙi. Tunda ga hanyoyi na sadarwa, ga ɓangaren waya, za a iya samu a yi mana magana, kuma ƙofa a buɗe take. Gaskiya muna welcoming duk wanda Allah Ubangiji ya bashi iko ya zo ya wannan aiki, saboda aikin Allah ne. Eh, ai wannan is a registered school, kuma an yi registering ɗinta, so tana da corporate account ɗinta, wanda gashi nan account ɗin makaranta ne da sunan makarantar a kai da kuma komai ɗinta akwai shi a ƙasa insha Allah. Farkon number waya na shine 080 370 42500, shine waya na kenan. Sai kuma number account ɗin, muna aiki da Access Bank ne. Darul Asmaul Husna shine sunan makaranta. Sannan number wayanta kuma 0769595951 shine number wayan ita, number account ɗin makaranta. Sunan account name kuma Darul Asmaul Husna. Bank kuma Access Bank. To, sako dai guda ɗaya ne wanda kullum kuma kowa abin da yake faɗa kenan. Sakon shine na fatan alkhairi. Allah ba wa kowa iko ya yi ya taimaka ma mabukata. Shine dai abin da zan iya roƙon jama'a akan shine Allah ba su iko, saboda duk yadda mutum ya so, in Allah bai nufe shi ba zai iya ba. Tunda kuma kaga akwai wani proverb ɗin Hausa da suke cewa wai ka gaya mai zuciya ba mai dukiya ba. So dukiya ko ya take, in Allah bai nufi mutum ya aikin nan ba zai iya yi ba. So ina mutane fatan alkhairi, ina musu addu'a Allah ba su iko zo su taimaka ma marayu da waɗanda ba su da shi. Kuma saboda muna buƙata, society muna bukatan karatu. Saboda idan har aka buɗe ƙofar makaranta, to an rufe ƙofar prison. Saboda shi ilimi ɗin, Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu fawqa kulli shay'in. Ilimi abu ne wanda in ka same shi to la faqra ba'da ilm. In har ka sami ilimi to babu talauci a bayan ilimi. To shi kuma talauci shi yana leading ma abu da yawa. To da jahilci da talauci abu ne wanda yake jan musiba a rayuwa. Ga gaskiya muna da buƙatan kujerun zama, sannan muna da buƙatan Center for Skills Acquisition. Saboda mu makarantar nan muna koyar da aikin hannu. Yanzu muna koyar da su saƙa, muna koyar da yin chalk da sauransu. To amma su man shafa su mai ɗin nan, duk wayannan abu ne wanda sai da kuɗi. Capital shine yake iya tafiyar da wannan wuri. So gaskiya muka samu wuri skills acquisition, aka buɗe mana center, kuma sannan muka samu wurin da yaranmu a bamu mu samu computers yadda za su zo su yi karatun su, tunda yanzu komai ana ta mayar da shi kan kwamfuta ne. To yara su zamana ba a littafi kaɗai suke karanta kwamfuta ba, har suna practicing ɗin shi. To su ne irin abin da dai gaskiya muke buƙata, kujeran zama da kuma computers shine gaskiya su ne yanzu dai manyan matsalolinmu.
وجميل.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
يا وجيها